Wayannan mutane sun cuci Allah ne, sun cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk mutumin da za a ce misali wanda duk akan zalunci ba da haƙƙi ba ya taɓa ma ran ahalinka ƙwaya ɗaya tak, ai kaga wannan babu wata cutar da zai ma da ta wuce wannan. Yawwa, ɗanka ko kai ya kashe iyakarta kenan. Yawwa, ya kashe ma ɗa na tsatso akan zalunci, kisa na abin nan. To kaga wannan duka ya faru, kuma mun san sakamakon wanda ya cutar da annabi, tsinuwa ce ta Allah wadda ba yankewa, da tsinuwar mala'iku, da tsinuwar duka wanda ko wannan suka tsine, da halitta Allah ma ta tsine ma. Yawwa, saboda haka ina ganin wannan ai ta ishi su sakamako ko? Ko me mutum ya yi aka bi shi da tsinuwar Allah, da tsinuwar mala'iku, da tsinuwar dukkanin halitta Allah, ya zama mazauninsa mazaunin waɗanda Allah ya fushi da su. Ni na ganin wannan ta ishe shi sakamako. Yawwa, su kuma shugabanninmu, iyayen gidanmu, Ahlul Baiti Rasulillahi, wanda wannan musiba ta faru da su, hanyar su kenan su kuma ta tafiya zuwa ga abin da aka kaddara wa ɗan adam na komawa lahira. Haka Allah ya kaddara musu tun fil azal, ta wannan hanyar za su tafi ga Allah. Da suka tafi ga Allah kuma sai Allah ya ɗaga darajar suna tare da kakansu. To me suka rasa? Babu abin da suka rasa. Yawwa, saboda haka mu dai a nan sunnan mu ta nan babu zancen wai kararruwar ranar baƙin ciki kai ta abin nan. Kuma wani abu na kuskure babba da kuma kaucewa hanya da ɓata da yake cikin wannan harka da ta shigo mana yanzu, wato akwai jafa'i ga ahalin gidan annabi, akwai jafa'i ga ahalin gidan manzon Allah a cikin wannan abin da ake yi. Menene jafa'i? Wato akwai wani wanda girman darajarsa ya wuce matsayin ka ce wai sai ka zage shi ne shine ka ci mutuncinsa, shine ka taɓa darajarsa. A'a, ai kawai kai watsi da shi, baka ambatansa, ba kai masa jinjina, ba kai masa ban girma, to nan ka gama masa jafa'i. Yanzu misali a ce an shiga gidan ma'aiki, ana son ahalin gidan manzon Allah, ana jinjina gare su. Ka yi tunani da kyau, sai zamana wannan jika manzon Allah ne, jinin ma'aiki ne, wannan ma jinin ma'aiki ne, yanda wannan yake a gurin annabi haka wannan yake a gurin annabi. Sai ka zo kana taiwa wannan jinjina, da Zaidu da Amru ne, kana taiwa Zaidu jinjina, kana ta jinjina shi, shi ake jin sunansa a bakin ka lailan wani haran abadar dahari. Ga Amru yana tsaye yana kallon ka. An fahimci wannan abu? Yanzu Amru kai masa jafa'i, ka ci masa mutunci, kai masa wulakanci. Mu taho da ni da wani, ka gaisa da wani, ka girmama shi, ka mutunta shi, ni ka watsa, ka ƙyale ni kawai, ba cewa kai kaza kaza na ba, zagi na kai ba, a'a, ba ruwan kawai shikenan. Ai ka ga mai mun wulakanci. To abin da ake kenan a cikin wannan harkar da ta shigo mana. Yawwa, saboda haka ya kamata mu kiyaye da kyau. Shi Alhassan yanda yake da Husaini a wurin annabi shine abin da Imam Busiri ya gaya mana. Kunta tu'wihi ma ilayka kama awat min al-hadd nuqdatay hal ya'u. Ya Rasulullah, wa'annan yanda suke a gurinka kake taro da su kaman ɗigon ya ne guda biyu. Ɗigon ya guda biyu. Akwai yanda ya za ta wadatu ga barin ɗigo ɗaya? Kaga ba ta yiwu ba. In ka cire ɗayan ka ce ta koma ba. Yau dai na ta koma ba. Ta koma babu dai. Dan ɗaya ɗigon ya ba zai tsaya matsayin ɗigon, dan shi a ƙarƙashin alifin yake ɗigon ba. To wannan kuma ba ƙarƙashin alif ko ba haka ba. Saboda haka babu komai in ka aje ɗaya daga cikinsu, Hassan da Husaini, kuma shi Hassan shine babban.
Shi ne babban. Yawwa, saboda haka nan me yasa shi ba mu ji ana ambatansa ba? Me dalili? Idan ka bincika su da yawa malamai, wasu daga ciki, ba ma so mu shiga wasu abubuwa wanda suke ba su ne layinmu ba ko wata kacaniya, amma wasu daga cikin malamai da yawa na musulunci abin da suke cewa, idan ka san tarihin musulunci, shi Sayyidina Umaru shi ne ya karya daular Farisawa, ya ci su da yaƙi. An samu wato abin nan, an ribato bayi da yawa a cikinsu saboda an sha fama kamar a karya su. Daga ciki akwai wata 'yar shi sarkin Farisa ne na ƙarshe wanda aka yaƙa. To shi Sayyidina Umar ya ba da ita ga Sayyidina Husaini alaihi salam. Ya ba da ita ga Sayyidina Husaini alaihi salam. Wannan abu ne sananne a cikin tarihi. Kuma Sayyidina Husaini ko dai ya ta musulunta ya aure ta ko kuma ya sadaka da ita. Ya samu zurriya da ita. Abu ne sananne a cikin tarihi. Ko ka san matan Sayyidina Husaini? Baka san su ba ko? Yawwa, to wannan tana ciki. Ita ce kuma wato duk ‘ya'yansa fitattu to ta jikinta suka fita. Abinda malamai, saboda wannan abin yana da rikitarwa. Yaya musulmi zai ce yana son ahalin gidan annabi amma yana son layi ɗaya kawai? Me ya in dai annabi ake wa? Ka san dai Hassan da Hussein dan me za a so su? Saboda kakansu ba su shi kenan faƙat. In ba haka ba su da kowa duk ɗaya ne. Duk sharifi jinin manzon Allah za a so shi ne ba saboda zatin kansa ba, saboda wanda ya danganci da shi. Yawwa, to saboda haka nan me ya raba danganan Husaini da danganan Hassan? Me ya raba su? To ka ji wasu abin da suka ce kenan, abin da ya raba su kenan. Shi wannan zuriyar ta fuskar wato nonansu a hawalinsu Farisawa ne. Allahu alam, tarihi muke bawa, ba mu ce mu ga layinmu ba, ba mu ce wannan shine dalili ba, su suka fi kowa sanin dalilin da yasa suke haka, su ya kamata su kawo. Akwai wanda na tambaya daga ciki wanda na ga shi ma yana ɗan shinshinar harkar. Na ce to me yasa haka ne? Sai ya ce wai ai su abin da yasa suke gani saboda shi Sayyidina Hassan ya yi sulhu da Mu'awiya. Kuma Mu'awiya ya sallame shi, ya ba shi dukiya, saboda haka an ba shi fanshonsa da giratutinsa, an sallame shi. Ka ji wai jikan ma'aiki Sayyiduna Hassan shugaban 'yan aljanna shi ake gaya wannan. To yanzu dan Allah dan annabi ajiye magana wai ba sa son sahabbai, ni wannan ko zancen ta ma ba na yi. Shi a cikin wannan ina soyayya ahlul baitin take? Ai babu ta, ai ta tarwatse gaba ɗaya. Dan Allah mutane kan mu bi shirme. Kada mutum ya zama wawa. Shikenan wahabiyawa maƙiya gidan ma'aiki sun zo sun kawo abinsu, wasu sun ɗunguma sun bi. An ce sunna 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 sunna. Wasu kuma ga su nan su kuma wasu tarkacen su kuma rawafilawa sun kawo nasu shirman sun ce san ahlul baiti san ahlul baiti, shi ma an ɗunguma kuma wasu su ma an kwashe su wai su masu. To an taɓa abu kai a same ka da jahilci baka san komai ba. Ga iyayenka da malamanka sun gada ma duk kirki, amma ka zo ka bi wata harkar banza da wofi mara asali mara tushe. Shi ne nake gaya muku, mu dai nan ba muna son wato Hassan, muna son Husaini, wallahi tallahi muna ƙaunar su. Ba mu ga kuma wanda muke so kamar su ba, da su da mahaifinsu. Muna matuƙar son su a cikin ranmu, muna jin ƙaunar tasu. Yawwa, amma mu san da muke Husaini ba wai saboda sun yi faɗa da cewar ƴan Umayyawa sun cuce shi ba ne, a'a, ko an yi yawancin masu ƙaunar Ahlul Bait ma ba su san wannan labarin ba mu a nan, saboda annabi kawai suke son sa.
Wannan ita ce tsatsarkan lafiyayyar soyayya wadda za ta shiga har gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kamata mu kiyaye dan Allah dan Annabi. Wannan harka mu laluba mu ga mu a me muka gada, abinda muka gada shi yake da hujja, yake da dalili, yake da asali, yake da ginshiki. Haka kawai kai mutum ya zama wato abinda suke cewa ka zama akuya kar ka zama barewa. Dan me? Daga an ga akuya wato an san gidansu. Mafarauta suna bin akuya? Barewa suke bi. Yawwa. Saboda haka shikenan ka zama barewa, wannan ya zo ya farauce ka, in ya zo ya tsatsara ma nasa shirman, kai ba sani, kana nan ba kai karatu ba, ba ka bibiyi malamai ba, ka ɗunguma ka bi. Gobe ma wani ya zo ya ma nasa shirman, shi ma ka ɗunguma ka bi. Kai kuma ka bar tushenka, asalinka. Yau ko ɗan adam ko shirme aka bar masa yakan kishin iyayensa. Ballantana an bar ma abin arziki. Ya kamata mu kiyaye dan Allah. Yauwa. Wanda duk suka cutar da ahalin gidan Annabi suna can sun gamu da Allah. Sun shiga cikin tsinuwar Allah, tsinuwar mala'ikun Allah, tsinuwar annabawan Allah, tsinuwar dukkan salihan bayi suna nan kuma a cikinta. Ka gaya min taka me za ta yi musu? Ba ta iya musu komai ba. Yawwa. Saboda haka wayannan dukkan su Ahlul Baiti alaihimus salamu, babu wanda zai zo ya kawo mana ƙaunarsu yanzu, babu shi wallahi tallahi. Allah ƙara musu aminci da yadda, Allah ya ɗaga darajarsu. Kuma su sahabban manzo Allah mataimakan Annabi, waɗanda Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Su kuma hadiman gidan Annabi ne. Hadiman Ahlul Baiti ne, domin shi addini ya fito ne daga cikin Ahlul Baiti, dan manzo Allah Ahlul Baiti ne. Daga nan ya fito, su kuma suka yi masa hidima, suka baza shi a duniya. Saboda haka hadimansu ne. Duk wani abubuwa abin da kake yi idan kana da, idan mu matafiyar shugabanninmu, wato kawai sha'anin musulunci da al'umman nan ta Annabi, ƙaunarta muke, saboda haka so hana ganin laifi. An gane? Mu kyanta kawai muke gani. Yawwa, nagartatta muke gani. In mutum yana da wani aibi to ba mu gan shi ba. Kai za ka yi mai hisabi? To sai ka ƙyale shi da wanda zai mai hisabi. Kai kawai ka ga kyan. In kuma ka ce sai ka yi kulafacin gan, to shikenan.